Assalamu alaikum. Tambayoyi kamar haka. Wannan bai Allah take cewa ya halatta mace ta saya wa mijinta kayan tayar da sha'awa na maza don ya sha ya biya mata buƙata? Na'am, idan mijin nata bai da lafiya, idan mijin nata bai da sha'awa, idan mijin nata baya biya mata buƙata, yana buƙatar sai yayi amfani da muqawimat. In an ce muqawimat, wasu abubuwa da za su daɗa ƙarfafarsa saboda yana da larura, ba shi da cikakken lafiya. Da haka idan yana da deficiency na wasu abubuwa da za su sa ya biya mata bukatunta, to ba laifi in ta sama masa wasu magunguna, inda ba za su cutar da shi ba, ya sha ya biya mata bukatarta. Amma ku sani waɗannan magungunan suna da disadvantages da yawa. Za a wayi gari duk ranar da bai sha ba, ba zai iya yin komai ba. Wanda a yi ƙoƙari a sama masa maganin da zai inganta masa lafiya, a ba shi abinci mai kyau, a daina ba shi yawan maiƙo da zaƙi, don zaƙi da maiƙo yana kashe namiji. To ki rage wa mijinki shan mai, don cholesterol zai masa yawa, ya kamu da ciwon hawan jini da ciwon zuciya da ciwon shuga. Da yawan zaƙi shi ma yana da illa ga ɗa namiji. To wannan ya fi tasiri ƙwarai da gaske. Amma in ya zamanto lokaci ne bayan lokaci kuma ana cikin larura da mace ta je ce zina, gwanda ta sama mijinta ya sha ya biya mata buƙatar ta, tunda sunna suka yi. Wallahu alam. Malam, ina maka barka da zuwa wannan a guri, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya, amin. Malam, mijina yana min alƙawarruka da dama, amma gaskiya baya cikawa. Idan na yi masa tuni bayan wani lokaci sai ya mun musu, ya ce shi fa bai mun wannan alƙawari ba, har ya ce mun ma maƙaryaciya kawai. Ce wallahi malam, wannan abun har ya sa ina tunanin rabuwa da shi. Bisalam, Allah mai da ka gida lafiya. To wannan Allah ya haɗa ta da wani guga baya kula da alƙawari, akwai alƙawarin kuma baya cikawa. Tunda haka ne, in ya miki alƙawarin kawai kar ma ki ɗauka, kar ki ɗora aka. Yawwa, ke wace irin kwaɗayi ya ce dan ba a cika miki alƙawari ba za ki kashe aure? Idan ya yi, alhamdulillah, in bai yi ba, shi da kansa shi ya jiyo. Wannan kashe auren da kike sha'awarsa, wallahi baki san ciwon zawarci ba. Da kin san zawarci da baki faɗi wannan magana ba. Akan ɗan abun duniya za ki kashe auren naki? Wataƙila akan ɗan kwali ne ko takalmi ma, wataƙila akan kaza ne, akan kuɗin anko ne ma. Kar wata mace ta yi burin rabuwa da mijinta haka kawai ba tare da sababi ba. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Wallahi rayuwar zawarci ba daɗi. Ku tambayi zawarawa su gaya muku. Wata ta ce da na san haka mutuwar aure yake da ban kashe aure na ba. ‘Yan uwanka a gidanku su rinka maka wulaƙanci. Ƙannanta sun zo sun yi mitin sun ce mu fa gaskiya zamanki a gidan nan ya ishe mu, in za ki nemo miji ki nemo miji. Kin zo kin takura wa mamanmu, kin zo kina cinye mana abinci a gida. Wata ta tafi zawarci suna ta faɗa da uwarta. Wallahi akwai wanda na sani a zamanta na zawarci sai da suka yi kace-kace da uwarta. Uwarta ta kore ta a gidanta, ta ce shegiya kin kashe aurenki, ni ma za ki zo ki kashe min nawa. To kin ga wannan illa ce. Sannan ga sa ido, musamman in bazawara mai 'ya'ya ce, 'ya'yanki su zo gidan kakansu, ƙannenki suna jin haushin 'ya'yanki, suna ganin 'ya'yan wani ƙato ne ya sako ki bai mai da ke ba, sun zo suna cinye musu abinci. Zawarci ɗaci ne da shi, bai da daɗi. Daka bana ba da goyon bayan ya ku iyayena mata ku rinƙa yin rijista a kamfanin zawarci. Ku yi ƙoƙari ku riƙe aurenku, ku yi haƙuri. Duk wani namiji da wannan zamanin wala sai an yi haƙuri da shi. Ina gaya muku babu wani mutum, wallahi babu wani mutum da yake da mata a wannan zamanin face sai matarsa ta yi haƙuri da shi. So kuskure ne Wai ɗan ƙaramin abu wai ki ce za ki kashe auren ki saboda shi, kar ku bai da kyau. Wannan ce, malam Allah saka maka da alkhairi. Malam, an ce ana nema wa mamaci gafarar Ubangiji, to yanzu malam istighfari ya kamata mu ringa yi wa mamata ko me ya kamata mu yi bayan addu'ar da muke yi musu? Jazakallahu khairan. Na'am, tabbas ana nema wa mamaci gafara, ana nema wa mamaci gafara, amma cewa ake Allahumma ighfir lahu warhamhu, shi shine istighfarin da ake gare shi. Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka ji kansa, Allah ka haska kabarinsa, Allah Ubangiji ka yafe masa. Wannan shine nema wa mamaci gafara ɗin. Ba wai zaka zo kana ta astaghfirullah astaghfirullah, wannan akan ka kake yi wa. Kuma ana so mutum ya rinka yi wa iyayensa neman gafara idan har sun mutu. Babban wanda ya kamata ka nema masa gafara shine iyaye. Ya Allah ka yafe wa iyayenmu, Allah ka yafe wa iyayenmu. Mai ta'alimi ya ce duk wanda ya sallah ya gama bai yi wa iyayensa addu'a ba ya munanta. Wannan ta ce, malam dan Allah a yi tsokaci akan hakkin makotaka, wato ta kowace hanya. Gaskiya ne, makotaka shari'a ne, makotaka addini ne. Da mutane sun san hakkin makotaka da ba su yi irin zaman da suke yanzu ba da makotansu. Allah dai ya yafe mana kawai. Manzon Allah cewa ya ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana taimun wasiya akan makoci, in kula da hakkin makoci, har sai da nazarci cewa kai Jibrilu fa zai ce ba makoci zai ci gadon makoci ba. Makoci ana haƙuri da shi ko bai da kirki. Annabi ya yi makotaka da makoci kafiri mai ɗebo shara da ƙazanta yana zuba masa a gidansa, amma wallahi annabi bai taɓa tanka masa ba. Annabi ya yi makotaka da bayahude mai zaginsa mai ɓata shi, amma annabi ya haƙuri. Me yasa yau a unguwanni, a kwatas ko a unguwanni na talaka ko a cikin gari ko a birane sai ki ga wani bai san makocinsa ba? Wannan ba daidai ba ne. Amma ku mata, in dai za a yi adalci, ana muku shaida kuna da makotaka, kuna da kulawa. Da wahala mace ta zauna unguwa ba ta san gida ɗaya, biyu, uku na makotanta ba, da wahala. Ko mijinta mugu ne, mara mutunci ne, sai ta san yadda za ta kulla alaka da abokanan zama. Ku kam kuna da zumunci gaskiya, in dai ba abubuwa ne suka lalace a yanzu ba. Da haka ku ci gaba da kulawa da hakkin makotaka, aika abinci gidan makota, gaida makota in akwai mara lafiya, yi musu fatan alheri in alheri ya same su, jajanta musu idan sharri ya same su, a taimaka musu idan suna cikin talauci da rashi da buƙata, a rinka lura da makota masu ƙaramin ƙarfi, a rinka lura da masu babban ƙarfi, kowa a mu'amalance shi da abin da ya cancanta. Ku sani cewa Allah fa zai yi tambaya akan makoci kamar yadda Allah zai yi tambaya wa abokin zama ranar tashi alƙiyama. Da haka a kula da harkar makotaka. Manzo Allah ce ɗayan ku bashi da imani wallahi sai ya kyautata makocinsa. Da haka duk wacce ta san tana da mummunan makotaka, ba ta magana da makotanta, ba ta zaman lafiya da makotanta, ta sani cewa tana cikin haɗari ƙwarai da gaske. Sai dai in makocin mutumin banza ne, amma fa ko kafiri ne akwai hakkin makotaka. Ko kafiri ne ana makotaka da shi wanda ba musulmi ba, zama ya kama ku a wuri guda, a kyautata masa don ya musulunta. Wannan ta ce, malam Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Malam, ina son addu'a, na yi ɓari sau 9. Wai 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 wai, sau 9. Na je asibiti amma an ce mahaifata ƙalau take. Don Allah malam amin addu'a, ina cikin tashin hankali. Allah ya yi miki. Wannan mata da take da wannan larura ta ɓari, wato ganewa ne ba kwa yi. Akwai waɗanda suna da matsalar shaidanu da aljanu a jikinsu. In kina da aljani da shaidani a jikinki sai ki bari 30 ma, yawanci su suke zubar da cikin. Da haka lalle ne a yi ƙoƙari a rinka tuntuɓar malamai. Yanzu da ce min kika kin je wajen malami 3, to ina tabbatar miki da kin samu waraka. Kuma alhamdulillah ni ma yau zan baki maganin wannan ɓarin. Idan an gama A samu 'yan kwamitin da suka gayyato ni wannan karatu, a ba da lambar waya, zan turo da wasu addu'o'i da za a yi printing. Ga yadda ake yi, za a yi printing wannan addu'o'i. Idan mace ta samu ciki, ta tabbatar ta samu ciki juna biyu a watan farko, kullum idan za ta kwanta za ta sa hannunta na dama a ƙarƙashin cibiyarta ta rinƙa karanta waɗannan ayoyi da waɗannan addu'o'i. Ta daure kamar yadda za ta yi zikiri na kwanciya bacci kullum. Idan bata iya ba, mijinta ya rinƙa yi mata, ta danne ƙarƙashin cibiyarta tana karantawa, tana mai roƙon Allah, Allah ya tabbatar mata da wannan arziki da ya bata. An yi da yawa, an gwada, mun bayar, kuma an samu nasara cikin taimakon Allah. So in Allah ya so yarda za mu bayar da shi, kamar yadda malaman ruƙiyya suna rubuta a cikin littafansu na ruƙa, ayoyi ne da hadisai na doyi. Insha Allah ta'ala za mu bayar da shi, sai a yi photocopy, sai duk wata mace da take da wannan larurar haka za ki ta yi har ki sauke cikin, insha Allah kuma zai tsaya. Kuma a yawaita yin addu'a da karatun Ƙur'ani, musamman suratul Baqara. Duk wacce take da wannan larurar akwai shaidanu a jikinta. Manzo Allah ce wanda yake yawan karanta suratul Baqara la yastati'uha al-batala, matsafa ba sa iyawa da mai karanta suratul Baqara. Akwai sihiri, idan mace tana zaune da wanda ba sa so su haihu da mijin, to za su yi mata sihiri, kullum ta ɗauki cikin nan sai ta zubar da shi. Kuma sai kin kula, matsalar ku ba ku da ganewa, sai ku zo ku yi aure a babban gida, ko ku yi aure ku auri mutum mai mutunci ko mai arziki, amma ba ku iya kare ya za ku ci gaba da zama da shi. Dole ku samu mahassada, dole ku samu makiya da za su hana ku jin daɗi a wannan aure. Allah kiyaye mu, Allah kare mu. Wata kuma za a barta ta haihu, amma in ta haihu sai a haukatar da ɗan, sai ɗan naki da ke gadara da ke da wani ɗin sai a mai da shi mahaukaci, ko ya zama wani gaja ko wani dolo haka, harigido haya, gashi nan bai da hankali. Duka sammu da sihiri da tsafi mutane sun kware akan wannan abu. Allah shirye mu, ya Allah ka samu fi ƙarfin azzalumai. Wani ce Allah ƙara malam lafiya, amin. Menene hukuncin auren kisan wuta dan mutum ya rabu kuma ga ya'ya, ya rabu kuma ga ya'ya da yawa? To ga wata bazawara ta turo mana tana neman a bata fatawar auren kisan wuta. Haramun, haramun, haramun guda nawa? Uku. Haramun alaiki. Auren kisan wuta in ba a ci sa'a ba wuta ake tafiya. Tun da kika je da rawar kanki da kirinkinki da giggiwarki da kitififinki da gulmanki da kaɗa kanki, kika je kika kashe aurenki aka miki saki uku, to haka zaki ta zama sai kin auri wani mijin daban. Ai daman uƙubar yin saki uku ga namiji da mata shine a je a sake sabon aure, a gane bambancin auren farko da na biyu. Ba ku da haƙuri, ya buga miki ɗaya, kin sake dawowa kin yi masa rashin hankali, ya daɗa buga miki ɗaya, da yake baki da kimtsi kin daɗa tafka masa wani uban rashin hankali, ya daɗa buga miki ɗaya. Yanzu nan na zo daga Kano zaki zo ki kawo min takarda wai zaki auren kisan wuta. Ba a bakina ba, kuma ba da ni ba, ba ruwana da auren kisan wuta. Ki haƙuri, ki je ki samu wani bazawari, ku je can ku daidaita, ya je ku tai daga nan zuwa shekara 30 in kun rabu kya dawo gidan tsohon mijin. Rashin gaskiya da rashin kirkin da ake yi mata, ku ji tsoron Allah. Akwai wata ɗaliba ta da ta same ni wata rana ta matsanta mun, malam dan Allah a nema mun mai aure, a nema mun wanda zai aure ni, malam ban san zama haka, ni na ɗauka tsoron Allah ne. Na je na nemo mata bazawari lafiyayye, na kawo mata, ni ɗina har da ɗan ba da ɗan taimako ma da abin nan. Ashe wannan yarinya auren kisan wuta za ta yi mana. Eh, ni kam an gama yadda da ita, ai tunda ni ta hanya ta ne ko binciken ta ba yi ba. Ana yin auren namijin ne ya fara kawo kuka, na fara ganin sa a ƙofar gida, na ce kai ya aka yi ne? Ya ce malam akwai fa matsala. Na ce me ya faru? Ce wallahi malam rashin mutunci na jiya daban na gobe daban. Na ce wance ɗalibar tamu? Ya ce wallahi malam ɗalibar ku amma ba ta yi halin ku ba. Rashin kirki take mun nesa ba kusa ba. To me take so? Ya ce wai cewa take ni Wai in sake ta, ita ta gaji in sake. Nace yaushe ma aka yi auren? Yace wallahi malam, kuma ina son kayata, amma ta ce sai dai in sake ta. Nace kar ka sake ta, ka riƙe mata wuta gam, duk abin da za ta yi kar ka sake ta. Wallahi in taƙaice muke wayar Allah nan sai gashi wai ashe sai da ta je ta yanka masa ɗaya. Daman tun da ta yi auren sai ta daina zuwa islamiyyar mu, tun da ta gama da ni ai ba za ta sake zuwa ba. Dama a islamiyya muka haɗu, haɗuwar can ne. Sai da ta kashe auren, sai daga baya ɗalibai suke ce muka ce a ai malam ka gane wancan ba, ai auren kisan wuta ta yi, ai tana murna ta ce malam ya haɗa ta da wani gabo. Ha, ai mata ba su da kirki. Akwai wacce da ta zo yin auren, kin san me ta yi? Da ta je sai ta samu wani wawan mutum haka, ta makale ta nuna mai soyayya. Shi kuma namijin bai gane ba, ashe auren kisan wuta za ai duk inda ka gamu da bazawara fara bincika cika nawa aka mata tukunna. Ku yi haƙuri zawarawa, ku yi haƙuri dan Allah. Ya je ya aure ta, kin san me ta masa? Yana aurenta da yake wawu ya ce ba ta da wayo, ranar farko ta daga hannu ta kwankwasa masa mari tukunna, ta ce assalamu alaikum. Mari ta zuba masa na fitar hankali, ya ga wani jaja-jaja a gabansa. Ta ce ka shigo gidan bala'i, zaman lafiyanka ka shirya ka bani takardata. Ya ce to daga aure sai saki. An je an ɗaura aure, an yi salati, an yi waye, an yi waye, ta zabge miji da mari. Ba ku da kirki wallahi, ku ji tsoron Allah mata, ku daina auren kisan wuta. Da wanda za ta je ta haɗa baki da tsohon mijinta, ta je ta nemo wani wawan da za ta aura. Wai aka gaya mana a wani auren da aka yi, tsohon mijin shi ya ɗauki nauyin auren gaba ɗaya, shi ya sai mata kuɗin kujeru tsohon mijinta, shi ya sai mata kuɗin gyaran ɗaki tsohon mijinta, shi ya sai mata kuɗin fati tsohon mijinta, shi ya bata kuɗin atamfuwa da za ta saka tsohon mijinta. Wancan mijin da zai aure ta ce ta ɗauke mai komai, shi yana murna ya samu garaɓasa, ashe ya aure rashin mutunci ne. Yanzu wannan za ta yi aiki wa tsohon mijinta za ta yi aiki. Ku ji tsoron Allah, auren kisan wuta haramun ne, bai halatta ba, ya kamata kuma a kiyaye. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Wannan take cewa da Allah wace shawara zaka ba wa macen da mijinta baya son zuwa masallaci ya sallah, sai dai kullum ya sallah sallarsa a gida? Gaskiya kuskure ne namiji ya rinka zama a gida baya sallah. Shawara ta ki sa ya rinka sauraron wa'azukan malamai. Shawara ta ki rinka zama dirshan kina gaya mai ya ji tsoron Allah cewa duk wanda ya sallah a gida ba uzuri Allah ba zai karɓa ba. Shawara ta ki rinka gaya masa cewa ya koya ƴaƴansa tarbiyya su rinka ga yana fita yana sallah. Shawara ta a ci gaba da lallaba shi ana gaya masa Allah har zai gyara insha Allah ta'ala. Shawara ta idan lokacin sallah yayi a rinka kawo mai ruwan alwala a ce ka je masallaci tare da yara, yaransa ce baba zo mu je masallaci, to zai gyara insha Allah. Allah ya kiyaye mu. Wannan ban gane tambayar ba. Wannan tace assalamu alaikum, muna yi maka fatan alkhairi a da zuwa lafiya, da fatan alkhairi da koma lafiya. Dan Allah malam a ƙara yi mana maza tuni akan ba mace, ba mace, a yawa maza tuni akan ba mace kaɗai ya kamata ta nuna wa namiji kulawa da soyayya ba. Ya kamata dukkansu kowa ya taka rawarsa domin duk suna da haƙƙi a junansu. Wannan gaskiya ne. Ba mace ce kawai za ta yi ta nuna ina so ina so ba, shi kuma ya zauna miki kaya kurin a kan kujera yana shi ma sai ya yi magana. Yawwa, dole ne nuna soyayya tsakanin miji da mata wajibi ne. Manzon Allah yana abubuwa da yawa na nuna a Nana Aisha ƙauna, kamar yadda kuma ita ma tana nuna masa. Zamani ne ya zo ya juya, namiji sai dai ya zauna miki yana zare miki ido, wai ke kullum zaki ta masa hidima, shi bai zai ba. Wannan ba daidai ba ne. Eh, ya kamata a gyara. Malam ina so a yi mana addu'ar cire damuwa. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil karim. Tana nan a cikin Hisnul Muslim, sannan da yawan karatun Alqur'ani. Malam dan Allah a faɗakar da 'yan uwa mata Akan kai maza baligai cikin gidajensu ko cikin a fulakan gidajensu. Me fulaka? A faluka kenan za ta shigo. Falukan gida ko falon gida, su kuma mazan suna gani ba sa ɗaukan mataki. Malam, a ja hankalinsu akan hakan. Mun gode, Allah ya mai da malam gida lafiya, amin. Gaskiya ne, yana daga cikin maguzanci da rashin addini da rashin kishi mutum namiji ya rinka kaiwa balagaggun mutane gidansa gurin matansa. Wallahi ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma wannan cin amanar aure ne, kuma wannan maguzanci ne. Kuma manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, iyyakum wa dukhula ala nisa, ku yi nesa da shiga kan mata. Annabi ya ce ai nesa, a daina shiga kan mata. Haɗari ne namiji ya rinka shiga kan mata gidan da ba matarsa ba. Kuma kuskure ne namiji, rashin kishi ne, dayus mara kishi. Manzon Allah ya ce ad-dayus la yadkhulul janna, dayusi baya shiga gidan aljanna. Da haka rashin kishi ne barin maza suna shiga gida ko namiji ya shiga maka falo. Yanzu wata mata tana ba da labari, ranka ya daɗe, ta ce irin abin da ke faruwa da maza suke ba sa kyautawa. Ta ce wani ya bar gidansa, mijina bai da tsari, har kawai abokinsa wata rana ya zo, assalamu alaikum, kawai yana zuwa sai shigo mana gida. Ni kuma a lokacin ko riga ba da shi, ina zaune da mijina a falo. Tunda ya halatta da ita da mijinta zauna ta shakata, za a takura mata ne da hijabi da niqabi, ga ta ga mijinta a falo? A'a. Ta ce wallahi sai na ga ƙato kaya guda ya shigo mana ya ɗaga labule. Ta ce malam, da na yi sufa sai na tsallaka bayan kujera kawai, sai ta dira a ƙarƙashin kujera. Ta ce malam, mijina da wannan mutumin ya shigo ya kasa ce masa ka fita, akwai matata a bayan kujera, ka ba ta wuri, ya kasa faɗa. Sannan kuma ya zauna suka yi ta hira. Malam, ni dai kamar bera ina nan a bayan kujera har suka gama hirar da za su yi, ina bayan kujera ban fito ba. Sai da ya gama hirarsa ina Allah Allah ya tafi, ya ki tafiya. Kuma mijin na ya biye suna ta hira. Dan Allah wannan daidai ne? Wannan ba addini ba ne. Wata ta shiga wanka a irin banɗakunan nan na falo, irin gida da ake shigar da maza, banɗaki ne na falo, ta shiga daga ita sai zani sai tawul kai kawai. Sai irin abokanan miji ko yaran gida sai suka zo da abokan suka zo suka zauna a falon. Ita kuma tana banɗaki, kuma ba za ta iya wucewa ba, ita kuma ba za ta iya buɗe ta ce a kawo mata zani ko hijabi ba. Ta ce haka na zauna a banɗakin nan, na gaji na gaji na gaji, suka kasa fita, ni ma na kasa fita. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wallahi. Ko ki ga ƙanin miji da yayyen miji suna shiga gida. Manzon Allah ya ce ƙanin miji, wata ta tambaya me hukuncin ƙanin miji da ɗan gidan baffa ya ringa shiga min gida. Manzon Allah ya ce alhamu almautu, ƙanin miji mutuwa kenan. Ƙanin miji ya ringa shiga miki gida ba hijabi ba niqabi ba lullubi, kar ki yadda da wannan, ba daidai ba ne, ko ɗan gidan baffa. Amma yau gidan musulmi ya zama ba ka'ida, mace an takura mata, shi kansa mai gidan an takura mai. Wani lokacin yana zaune daga shi sai gajeren wando, haka zai zo wasu suna shigo mai gida. Yaya za ka bar gidanka ya zama tasha? Ya ko ɗanka ne na cikinka in ya girma ya zama mai wayo, ai bai kamata ka bashi yana shiga kanka kan matanka ba. A taka masa birki, a ce kai dakata nan gurin, ka tsaya can gurin, ka daina shiga wurin kaza. Da haka ba daidai ba ne barin maza da kuke suna shiga gidaje. Allah ba ku ikon gyarawa. Lokacin sallah yayi, a za mu ɗan dakata a nan. Wannan tana cewa assalamu alaikum warahmatullah, a gurguje. A malam, game da kallon mata da maza ke yi, to za a kai wa maza farmaki. Kallon mata da maza ke yi idan sun gama ce a waje, wai kallo nawa nawa ya halatta? Ke an ce wai su ƙure ta da ido, su ƙura mata ido shine bai kamata ba, ko ɗaya ma bai halatta ba. Abinda shari'a ta ce, in tsautsayi ya sa namiji ya yi wa mace kallo ɗaya na sha'awa, to ya kau da kai, wataƙila ita ta kawo kanta ya ganta na sha'awa, ya ce Allahumma inna hadha munkarun fala ardahu. Amma abinda wasu suka mai da rayuwarsu, mutum ya je ya wanka ya zauna a bakin titi yana kallon mata suna wucewa, haramun ne. Ke ma idan kin san ana bin wannan titin, ki daina bi, ba daidai ba ne. Kuma ina son gaya wa mata su sani, da kallon mata a titi, da kallon mata a sha'awa a talabishin, da kallon mata a nan a waya, duk ɗaya. Da akwai wanda matsiyaci ne, a ɗakinsa a cikin bargonsa yake yi, Sai ya buɗe tara mata 257 a cikin wannan wayar. Ke kina nan, bai damu da kwallinki ba, bai damu da lullubinki, bai damu da alli kuke sa ko me ake cewa wannan abin da kuke sa na kwalliya da ado, bai damu da shi ba, amma yana da mata wajen guda 300 a wayarsa. Ya mai da ke banza. Haramun, haramun namiji ya buɗe waya yana kallon matan mutane, haramun ne. Da na titi, da na magazin, da na rediyo da ake ji, da wanda ake gani a talabishin ana kalla a ji daɗi, wallahi haramun ne, kuma sai Allah ya kama mutum. Da haka in mijinki mai wannan ɗabi'a ne, ki ja masa kunne, ya yi ƙoƙari ya ainihin wato daina. To na fa gaya ma lokacin sallah ya kuma kai kake ta cuso min.
Iya ta karowa wasu ba. Shi ke rasa malam. Daga wannan.
Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, na sha azumi na wata guda ɗaya sakamakon a laulayin ciki. To malam, zan rama idan na haihu ko kuma zan ciyar ne? Sannan kuma malam, ya halatta mai olsa ya ciyar da azumi ko kuma in dai zai iya kaɗan kaɗan ne da Allah ya yi? Na farko, duk wacce take da ciki, take da larurar ciki, sai ta sha azumi, to ramawa za ta yi, ba ciyarwa za ta yi ba. Da ranar da ta haihu ta zama lafiya ƙalau, babu wannan laulayin ko babu wannan cikin, to sai ta rama wannan azumukan. Wannan fatawar da ake baku kullun ciyarwa, kullun ciyarwa, kullun ciyarwa, akwai son zuciya a ciki, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ramawa za ki hajiya, ki sani. Haka kawai mace sai ta zo ta shagwabe dan cikin ta wata ɗaya, wata biyu, wallahi ba zan iya azumi yau ba, ga yar taliya ta ta 250, ku je ku kai gidan su biba. Baki isa ba, ramawa zaki, ramawa zaki. Wai wani wai haka kawai matarsa lami lafiya fa tana iya yin azumin, ita bata ma san tana da cikin ba, irin ɗan ƙaramin ciki, yan sababbin kamun cikin nan. Kawai sai ce, ai na lura kina ciki, kar ki sake yin azumi, ki ta ciyarwa kawai. Ya siyo mata shinkafa tana bayarwa. Wannan ba daidai ba ne, tunda za ta iya yi ta yi. Mai olsa da take da olsa, in kina iya yin ɗaya ki huta, ki ɗaya ki huta. Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumin nan shi fa alkhairi a gare ku akan ku ƙi yin azumi. Ina fata ana fahimta. A daina mai olsa, wacce take da olsa, chronic ulcer, ba za ta iya yin azumi ba, to wannan ba ta san ranar warkewarta ba, to ta rinka ciyarwa. Amma ku sani, ciyarwan nan ana ciyar da mutum ne abincin yini gaba ɗaya, abincin yini gaba ɗaya. Sannan kuma albarkar azumin ya fi ciyarwan nan. Wanda ya azumi, ƙarfin imaninsa da waye ɗansa ya fi wanda ya ciyar. Za ku ga daban ne. So a yi ƙoƙari a rinƙa yin azumin a maimakon a ciyar. Amma wanda yake da cikakken rashin lafiya tsayayye, to wannan ba zai yi azumi ba, ciyarwa zai. Malam, a taimaka a jawo hankalin wata kishiya, a ja mata kunne su daina cutar da 'ya'yan mijinsu. Ni ma kishiyar babata ta saka ni a gaba wallahi. Yake yi ta sadaka dan da kishiyar babanki ta saki a gaba. Duk wannan wa'azin da na yi akan kishi da kishiyoyi, ki zo ki mai da ni bayan sake bayani. Wani bayani zan sake yi bayan wanda na yi? Ba zan ƙara ba. Abinda kawai zan ƙara miki, ki je ki ta sadaka. Ke ɗin ma watakila ba kirki ba ne da ke. Kuma ki je ki aure. Yawanci yara 'yan mata suna samun matsala a kishiyar uwata ta dame ni, me ya kai ki baki aure ba? Ko watakila bazawara ce, ko watakila wata budurwa. Ki je ki aure, ki zauna lafiya. Allah ganar da mu. Na yi bayani akan kishi da illolin kishi da nau'in kishi, ki koma ki bi kaset ɗin daga baya ki samu. Tambaya ta ƙarshe, malam, mai gida na mu biyu ne a wajensa, amma kowace gidan da take daban. To hajiya, tun da gidanku daban, me ya kawo tambaya? Tun da gidanku daban. To amma dai bari mu ji me za ta ce. To inda nake abubuwan rayuwa ya fi tsada, to tana da uzuri. Inda take rayuwar ta fi tsada, kamar makarantar yara. Saboda haka yake ganin wai in ya biya wa yarana makarantar da tafi kuɗin waɗancan 'ya'yan, to wai wannan rashin adalci ne. Abin da yake nufi, take nufi, yanzu kamar watakila tana nan garin, kishiyarta tana Abuja. Kowa ya sani Kuɗin makaranta, school fees a makarantun Abuja sun fi na Jigawa. To shi wannan mijin, saboda tsabar ƙoƙarinsa da adalcinsa, a fahimtarsa shi yana ganin bayan da za a yi ya biya kuɗin makarantar yara a nan garin a tam naira 50,000 50,000, ya je Abuja ya biya musu 150,000, shi ba zai haka ba. To hajiya, idan bai zai ba, ba sai ki ce san yadda zai da yaran ba, sai ya gina makarantarsa. Ai ba zalunci ba ne, yanayi ne ya jawo. In haka ne, me yasa in ya zo sayan takalmi, ita wacce da yake yar karama ce yake sai mata takalmi mai lamba 7, 8, mai karamar kafa, ke kuma ya sai miki mai lamba 12? Idan haka ne, me yasa yake sai miki kaya lesi yadi kaza, ke yadi 5 kike ja, ita kuwa wannan ko 2.5 aka bata ya ishe ta? Me yasa ake bambantawa? In haka ne, me yasa da kika je haihuwa ke kin ci naira 150,000, wacce ku da ta je haihuwa kuɗin haihuwa kawai aka bayar 35,000? Me yasa ya biya can, me yasa ya biya nan? Wannan gajeren tunani ne ma mijin yake, baya da fiqihu, baya da ganewa. Zai iya yiwa a cikin yaranka dole a bambanta. Yanzu wancan yaron yana karatun Hausa, English, Social Studies yake yi a jami'a, wancan kuma yana karanta medicine a jami'a. Dan Allah, kuɗin makarantarsu da abin da za ka kashe ɗaya ne? To wa ya taɓa cewa a shari'a laifi ne dan ɗanka wancan ko ɗan gidan wancan kishiyar ka biya mai kuɗin medicine, wannan ka biya mai kuɗin Hausa, English, Islamic Studies, ka yi zalunci? Ba zalunci ba ne, yanayi ne yasa. Da haka wannan ba kuskure ba ne, ya je ya biya. In haka ne, gidan da kike zaune a Abuja ana kama shi haya naira miliyan 2, gidan da kike a nan Jigawa an kama shi naira 500,000. To ya aka yi ya yadda ya biya? Ai ba daidai ba ne a ce wai dan ya nuna bambanci akan gida ko kuma a ainihin wato kuɗin makarantar yara a ce wai bai adalci ba. Kawai dai yana so ya danne ki ne ya kifar da ke. Don haka lalle sai ya biya musu kuɗin makaranta. Ina fata ana fahimta. Ta ce wai yana bin hanyoyi daban-daban sai ya yi kaza kaza da sauransu har dai zuwa dai ƙarshe. Da haka dai wannan fatawar da mijin naki yake yi, ki gaya mai gaskiya, in bai je makaranta ba ya je ya nemi malami, ya je ya nemi fatawa. Kuma ni aka tambaya, ni ne na ba da amsar, a bashi lamba ta ya kira ni ya sha jawabi. Ya zai yi zo ya ƙi biya wa yara kuɗin makaranta? Ai ba daidai ba ne ba, ya biya musu kuɗin makaranta. Kuma ku rinka kula da mazan nan, akwai masu zalunci da rashin adalci. Su rinka yin adalci. Wannan rashin adalci yana kawo rashin zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Wani mijin matsoraci ne, da mace ɗaya ta yi mai magana, ni ba za a kawo mun kaza ba, ce hajiya yi haƙuri za a kawo wallahi. Ke kuma ki ta nema, ki ta nema, bai zai kawo ba. Akwai mijin da aka faɗa malam ranka daɗe, saboda rauninsa tsoron matar yake ji. Idan ya zo ya zai dawo daga unguwa, hajiya kuna lafiya, yaya gajiya, ya gida, to kalau dai kuke, alhamdulillah, to me za a taho muku da shi? Ka ji fa matar fa bata faɗa ba, amma saboda bala'in rauni, da me za a taho muku da shi, me za a taho muku? Sai ta ce ka tsaya ka sayo mana kaji banƙararru, yau kuma ka tsaya ka sayo mana tsire, madara muke so ka taho mana shi. Wacce kuma wallahi idan ta buga masa waya, mai gida yaushe zaka da, bana son iskanci kake dame ni, dan me zaki takura mun? Kin ji rashin adalci. Wacce an tambaye ta me za a taho miki da shi, kuma ana ba ta haƙuri za a dawo. Ke kuma saboda an rena miki kurwa, an rena miki hankali, wai kin kira shi kin tambaye shi wai irin soyayya nan, wai ke ma kirin kinki, wai kina bin miji, wai irin yaushe za a dawo, yana cewa ban san rashin mutunci, kin samun ido sai kin ganni. Haka zai dawo miki hannu sul ba komai. Duk matar da ta fahimci mijinta yana wannan, yana mata wannan nuna bambanci, to ta dage da sallar dare, ta dage da qiyamul layli, ta dage da yin sadaka, ta ce ya Allah, ya Allah ka malkato min da shi, Allah ka juyo min da shi, Allah ka mayar min da shi fulawa a hannuna, ya Allah ka mayar min da shi kamar dan wake, ya Allah ka mayar min da shi kamar cincin, ya Allah ka mayar min da shi in rinka dunkule shi ina jefa shi yadda na ga dama. Ya halatta ke wannan addu'ar. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada. Ba ku ce amin ba, na muku addu'a. A'a, abinda na faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallah.